الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana ta Lahadi. Yau muna 1 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444, wacce ta daidai da 21 ga watan Mayu na miladiya 2023. Cikin gwargwadon abin da muke dubawa a waɗannan littattafai, yau za mu tashi cikin wannan littafi na Khulasatu Nurul Yaqin, juz'i na nawa ne?
Na biyu.
Juz'i na biyu, shafi na nawa?
Shafi na 26.
Shafi na 26. Me yake karantarwa?
Darasi na 15.
Darasi na 15. A me yake dubawa?
الدرس الخامس عشر.
Darasi na 15.
السنة الخامسة من الهجرة.
Zai magana akan shekara ta biyar a hijiran manzo Allah. Idan muka duba asalin Nurul Yaqin ma yanzu karatun mu na sama wanda ake sati sati, wanda shi ya ɗau shekara da shekaru ana yi, to shi ma dai a cikin shekara ta biyar ake. Irin abubuwan da suka bayyana na darussa a cikin rayuwar manzon Allah a shekara ta biyar ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Shekara ta farko an ji abubuwan da suka wakana, haka shekara ta biyu, haka shekara ta uku, haka shekara ta huɗu, haka shekara ta biyar, har zuwa shekara ta 10. Ba don komai ba saboda musulunci a tsara yake. Kada wanda yake kawai bai san addini ba ya dinga ganin kamar tsarin rayuwar Turawa ko tsarin rayuwar gwamnati. Gwamnati ta hau daga watan kaza zuwa watan kaza ta sauka, an yi kaza kaza a shekara ta kaza, a shekara ta kaza, a zamanin gwamna kaza ko shugaban ƙasa kaza aka yi kaza. In an tashi bincika kowace ma'aikatu za a duba date, ranar kaza ga watan kaza aka yi kaza, ranar kaza ga watan kaza a shekara ta kaza aka yi kaza, har ma abin ya zama tarihi. Kowace rana akwai irin abubuwan da take bayyanawa, a irin wannan rana ce aka yi kaza. To musulunci mu duk ya kawo mana wannan. Yau ba wani bakon abu mu a gurinmu, yau ba wani bakon abu, sai dai idan mutum ba gidajen addini ne kawai bai san komai ba, sai kallon Turawa ne suke burge shi. Amma mu rayuwar manzo Allah ita Allah ya ce mu kalla, kuma ita ke burge mu. Yanzu a shekara ta biyar ɗin irin abubuwan da suka auku, kaga magana kamar irin aikin haji a shekara ta biyar ne misali. In ka ɗauki hijabi a shekara ta biyar ne, in ka ɗauki yaƙin Khandak a shekara ta biyar ne, in ka ɗauki auren Sayyida Zainab binti Jahsh a shekara ta biyar ne, in ka ɗauki gazzotar Banil Mustaliq ɗin nan da muka yi magana a shekara ta biyar ne, maganar hadisul ifki a shekara ta biyar ne. Abin da yasa so ake ka riƙe tarihi. Yanzu da wani zai ce ai manzo Allah yana Makka bai hijira ba, aka yi wa Sayyida Aisha kazafi, kai a ba kyauta ba. In baka san tarihi ba abin zai burge ka, saboda abin ga an yi, ai an yi kazafin, kuma annabi ya zauna a Makka kafin ya hijira misali, ko bayan ya hijira din ya zo aikin Makka misali. Amma mutum ya ce ai kafin manzo Allah ya hijira ne aka jefi sai da Aisha, zai ka ce a alaga ta mala, ai sai da annabi ya shekara 5 a Madina. Wanda ya fi ka sanin tarihi inda aka kwana aka tashi, to ya fi ka hujja. Duk wanda ya fi ka sanin tarihin yanda abu ya auku, to ya fi ka hujja. Yanzu idan mutum ya ce wallahi a lokacin da Buhari yake mulki, a lokacin buhun shinkafa ₦20 ne ko ₦40 ne, to abin da za ka buƙaci tambaya, wanne mulkin? Wanda Buhari a shekara ta 1983 zuwa abin da ya sauwaka, ko kuma wanda ya a 2015? Kaga akwai tsiran shekaru a gurin, sai ka san Buharin wanne, na soja ko na farar hula, tunda ai dai a zamaninsa ne, amma fa ba farashi ɗaya ba ne, ba farashi ɗaya ba ne. Ina fata a fahimta. Tunda a lokacin da Buhari yayi wancan mulkin, na wancan mulkin, ni na sha faɗa a cikin ƙaramar ƙananan shekarunmu, A yanzu akwai bajimin san da zaka saye shi ₦500,000 a yanzu, ba ₦400,000 ba. Bajimin sa a kasuwar shanu zaka samu bajimin sa na ₦500,000 ko sama da haka. To irin wannan bajimin san wanda zai kai ₦500,000 yanzu, ni a iya rayuwata na ga irinsa ₦1,000. 1,000 a wancan zamanin na Buhari. In kai mu karana da wannan, kaga ka harda abu a zamanin Buhari abu kaza kaza ne. To wannan muna gaya wa masu rayuwa nan gaba, saboda yayi mulki sau biyu, kamar yadda shi ma Obasanjo yayi sau biyu, yayi bayan rasuwan Murtala, kuma ya zo a riga daga 1999 zuwa lokacin da ya miƙawa 'Yar'Adua. Dole sai an san wannan, saboda kada mutum ya ga kaman masana tarihi kaman a ilimin zamani, a'a, ilimi ne na addini. Ina fata a fahimci wannan. Yawa, saboda haka mu je karatu. Shekara ta 5 ɗin manzon Allah a Madina, ba shekararsa ta 5 kuma da haihuwa ba. Idan an tashi shira ita kanta shekara ta 5 ɗin annabi a haihuwa, sai ka samu abin da ya abu. Yanzu a matsayin ka na musulmi aka ce a daidai manzon Allah yana shekara 5 da haihuwa, me kake ganin ya afku? Sai ka ce abin da ya afku, sai da Halima ta dawo da shi daga Bani Sa'ad, a lokacin yana hannun mahaifiyarsa sai da Amina. Ina fata abin ji wannan, tunda ai yana ɗan shekara 4 aka dawo da shi. Kaga yana ɗan shekara 5 da haihuwa yana hannun mahaifiyarsa, sannan mahaifiyarsa tana raye, sannan Ummu Aimana tana raye, sannan Abdul Muttalib yana raye. Sai da ya kai shekara 6 aka tafi da shi Madina ziyara akwaluhu, idan ba a manta ba fa. Tarihi har da yake da buƙata. Yawa, sannan sai wafati yana ɗan shekara 6. To wannan ana nufin yana shekara 5 a Madina. Idan ka ɗauko shekara 53 ka ɗora shekara 5 a kai, shekara nawa za ka samu? Shekara 58. Sannan yana ɗan shekara 58 da haihuwa kenan. Waɗannan abubuwan za ka ji su. Na ba ta abin abin da nake nufi. Yawa.
غزوة دومة الجندل.
Akwai gazo ta Jumatul Jandal, kaga dama mun faɗa tun a cikin asalin littafin. Yaƙi ne ya afka wannan shekara.
غزوة بني المصطلق.
Gazo ta Banil Mustaliq wanda har aka yi auren Juwairiya. An gane ko? Eh, auren Juwairiya ya afka a ciki. Suratul Munafiqin a wannan shekara ta sauka. Tunda ai magana yaron na Sayyidina Umaru da wancan yaro na su munafikan Madina, ai a nan shi shugaban munafikai yake cewa da in raja'ana ila al-madinati, wanda Allah ya kaito a cikin Alqur'ani.
Asbabu Islami Bani al-Mustaliq.
Da kuma dalilan ma da yasa Banil Mustaliq suka musulunta, kaga zai karanta maka maganar auren yar uwarsu ne, saboda shi jagora kullum su ake kori tsari daga tsarin manzon Allah. Duk abin da kaga cewar in an yi shi wutar gaba za ta mutu, to kai ƙoƙari kai wannan abu. Ba so ake kai ta ƙoƙarin dole sai ka nuna kana da fawa, kana da ƙarfi, ka iya gaba. A'a, a matsayinka na jagora duk maslahar da za ta zama an yi zaman lafiya tsakaninka da Ahlul kitabi ne, tsakaninka da a cikin Ahlul kitabi din Yahudawa ne ko Kiristoci ne, ko kuma a cikin musulunci din ma kansa, da waccan firka da waccan firka, duk abin da zai jawo a ce zaman lafiya ake ya fi rigima amfani. Saboda rigima ba ta karewa, jayayya da cin mutuncin juna in aka sa zare aka buɗa ba sa karewa, mushajara ce. Amma kyakkyawan mu'amala, shi annabi zuwa ya dan ya saka kyakkyawan mu'amala, haka ya faɗa, ɓoye sulu ta min makarimal akhlaq. Annabi ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam hikima ya sai gashi duk mutanen ma na su ba ne matsalar sun musulunta. Shine idfa billati hiya fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Duk dabarar da jagora zai yi yanzu mu a cikin musulmai, duk ƙoƙarin da zaka yi kashe wutar gaba ka yi a ƴan uwanka ne na jini, a ƴan uwanka ne na addini, a makota ne, musulmai ne ko ba musulmai ba ne, ai so ake kawo good example idan kana cikin mutane. Idan ba musulmai ba ne, ka nuna musu manzon Allah mai kyakkyawar ɗabi'a ne, saboda sun kalle ka kai. Idan ɗariƙa kake kai kyakkyawar ɗabi'a, a gane Shehu Tijjani mutumin arziki ne, a gane Shehu Ibrahim mutumin arziki ne. Ba ka zo kana tambele da sunan addini ko da sunan wata firka, wai kai ka waye ko ka san wani abu.
Wannan abin kana ba da hoton jagororinka ne. Ai yanzu idan mutum ya je laifin ɗan Najeriya ne aka ɗan Najeriya ya yi kaza, sai dai kallon duk ɗan Najeriya ma haka suke. In abin alheri ne ɗan Najeriya ne kaza, mutum ɗaya sai sa wa ƙasa farin jini ko a rayuwa ko a wani abu. Yanzu in an tashi hatta wasan zamani World Cup, mutum ɗaya ne zai ci bal, sai a ce Najeriya ce, wai duk Najeriya ce ta. Wani ba bai san abin da ake ba, wani ba shi ma ba ruwan sama da ita. Eh, amma ta ra'ayi Najeriya ce. To haka ake so mutum ya zama kyakkyawan sako na abin da yake kansa. Wannan shine abin da wannan shekara tana da abubuwa da yawa. Mu dai muka shiga sira ne za ga abun mu baya sauri, saboda abubuwa ne da yawa a ciki. Rayuwa gaba ɗaya suna cikin rayuwar manzon Allah, gaskiyar magana. Da ya auri yar uwarsu duk sun suka musulunta, saboda sahabbai sun saki dukkanin waɗanda aka kama. Sun ce ba za mu mai da sirkan manzon Allah bayin mu ba. Kowa sai kaga jagora kenan. To mu je karatu.
في السنة الخامسة
A shekara ta biyar daga hijirar manzo Allah
حدثت غزوة دومة الجندل.
A yaƙin Dawmatul Jandal ya afku.
ولم يحدث فيها حرب.
Amma ba a fafata ba wannan.
لأنه هرب من فيها.
Domin waɗanda suke gurin guduwa suka yi, sun ji tsoro kenan, saboda Allah ya ba manzo Allah kwarjini da razani ga makiya kafin ma ya je wata guda sun ji tsoro. To sun gudu su mutanen Domatul Jandal.
وتركوا ماشيتهم.
Suka bar dukkanin dabbobinsu, mashiya kenan, dabbobinsu.
فغنمها المسلمون.
Sai musulmai suka ganimanci wannan wato wannan dukiya ta dabbobi.
وفيها حدثت غزوة بني المصطلق.
To mu tafi kuma a cikin dai shekara ta biyar yaƙin Banil Mustaliq ya afku.
الذين تجمعوا لمحاربة المسلمين.
Wanda haɗuwa suka yi suka haɗe kansu dan su yaƙi musulmai. Shi wa gafiri yana yin iya ƙoƙarinsa ne dan yaƙi musulmai. Shi za Allah ya faɗa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In ta ga maka san jiki da baka san ka kai himma, to wanda ba akan gaskiya yake ba shi yana wannan. Suka haɗu dan su yaƙi musulmai.
خرج إليهم الرسول
Annabi bai wata wata ba ya fita gare su da tirindina shi ma mai yawa.
بجمع كثير.
Ai ta inda aka yaƙe ka ta nan kake bi. Idan zamani ya canja ana yaƙa ku ta wani usulubi, in dai ba ta usulubin kuka biyo ba to ba za ku iya rama ba, sai dai ku dinga Allah ya isa. Shi ko Allah ƙwarai da gaskiya isa, amma ba ta ake kawai ka zauna ka ce Allah ya isa ba. Idan wato wa a'iddu lahum masqatun min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kaga nan ribatil khayl dawakai Allah yake magana, amma dawakan sai su koma a yanzu abin da ake yaki a zamani. Yaki na falsafar baki ne, yaki na kafafen yada labarai ne, na magana ko na kallo ko na rubutu. Duk wannan abin da aka yaƙe ku in wato famanita da alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma ta da alaikum. Saboda haka musulmi a yanzu suna da damar maki da yawa, ko da dai ba su da kayan faɗan jiragen yaƙi da wata nukiliya da wani mizal da za su harba misali, to akwai gazuwa ta fikiri ta tunani, akwai gazuwa ta magana, akwai gazuwa ta rubutu. Musulmai sai su tashi su kalli wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda taruwa suka yi, shi ma sai ya tara. Inda aka biyo maka baka fita wannan ƙofa ba za ka yi rama ba. Muna maimaita musulmai wannan. Eh, muna maimaita musu wannan.
فأصابهم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same su.
وسبى المسلمون نساءهم.
Wato har ya zama an fi ƙarfin su ba ne matsalai. Sai ga musulmai sun ribace matayensu, an kame su sun zama fursunoni. Da ma mazajen.
ورجالهم.
Da zuri'o'insu.
وذريتهم. وأموالهم.
Har da dukiyoyinsu.
وقتلوا منهم 10.
Waɗanda suka yi tirjiya suka ce za su kawo musulmai farmaki, za su kashe musulmai, sai musulmai suka samu nasara a kansu har aka kashe mutum 10.
وأسروهم جميعهم.
Suka kamo garin gaba ɗayansu. Wannan nasara ce da Allah ya baiwa musulmai, jagoransu sai na Rasulullah.
وكان من الأسرى برة بنت رئيسهم.
Eh, wato a cikin waɗanda aka kamo akwai Barratu, wato wadda ake kiranta Juwairiya. Kaga a nan a wancan asalin littafin ma bai faɗi sunanta ba, amma wannan da yake sharhi yake yi ya nemo sunanta, amma shi asalin Khudir Bek din wanda ya kawo Anurul Yaqin bai kawo sunan wannan baiwar Allah ba.
Barratu sunanta.
بنت رئيسهم.
‘Yar sarkin ce, ‘yar sarkin garin ce, ‘yar gata ce.
فتزوجها الرسول.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Yanzu da aka ce yaya sunan Juwairiya matar manzo Allah, dan Juwairiya kaman ƴar yarinya kenan. Eh, shine Juwairiya kaman ƴar yarinya, sunanta Barra, Barratu, kubutacciya kenan.
وسماها جويرية.
Manzo Allah ya sa mata suna Juwairiya, ƙaramar yarinya. Eh, ƙaramar yarinya. Jariya shine full ɗin sunan. Juwairiya wannan tasgirin na girmamawa ne. Akwai tasgiri na girmamawa. Wannan baitin can wanda ake tarjima yanzu a kansa cewar wani bawan Allah ɗan uwa yayi mummunar fassara ko yayi sifitar baki akan wannan baiti na da Shehu Ibrahim yake cewa wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Wa ma waladar rahmanu, Allah ba shi da da, fa huwa ubaiduhu, manzon Allah bawan Allah ne. To Shehu Ibrahim ya kawo tasgiri, tasgirin na girmamawa ne. Mun fassara shi a satin da ya wuce. Abinda muka yi kalle shi muka ce fa huwa ubaiduhu, shi dan lelan manzon Allah ne, shi dan lelan Allah ne, shi manzon Allah dan lelan Allah ne. Kaga idan kace dan lele ana nufin dan gata mai cewa ayi ai masa, shikenan ka wuce wajen. Kaman kai tasgirin amma na girmamawa ne. Aka ce wani dan lele ne, ai wanda ya isa kenan. Yawa, saboda haka shi alkamalu lillahi. Yawa, shi ba da niyyar su'ul adabi ba, amma waɗanda za su su'ul adabi an san su'ul adabi ne, a ce su bari su ce sai sun yi. Yau dai gashin da take kace mai musu, take kare musu. Halar annabi ba wasa a gurin Allah, ba ya kafa a halar annabi. In ka zo da kirki, kirki 10,000,000 Allah zai ma. In ka zo da girmamawa, girmamawa 10,000,000 malala Allah zai ma. Wanda ya zo da aka san haka shi ma haka, domin ya ce inna shani aka huwal abtar. To Allah ya tsare bakin mu. Eh.
فلما
Juwairiya kenan, wato ya karamar yarinya. Eh.
فلما سمع بنو المصطلق بذلك.
A to da suka ji su bani matsalin ma bayan an yake su suna jin haushin musulunci, suna jin haushin manzon Allah, da suka ji ai an auri ma ƴarsu, kuma duk ma waɗanda aka kama daga ciki su sahabbai sun ce a'a ai sirkan annabi za su zama mun bautar da su ba, duk ma mun yanta su. To su ma gaba ɗayan ragowar kabilan sai suka zo suka ce duk ma sun bi. Shi ɗan adam kyautatawa ake masa, psychologically ka karanci me ɗan adam yake so na kirki kai masa idan ba ga kun shirya ba. Eh, na yi wata magana a sama, galibi rubutun da nake gaya wa 'yan media, wato 'yan media, galiban ayoyin Qur'ani nake kotin da Hausa ko hadisai ko kuma wasu hikimomi na malamai. Ina jin rubutu na shekaran jiya ne, ba na jiya ba ne. Abinda na rubuta cewa Allah kar ka kawo ranar da maƙiyinmu zai mana rana. Eh, Allah kar ka kawo ranar da maƙiyinmu zai mana rana. Nassin Qur'ani ne. A kware da gaske. Karka kawo yanzu na kace mutum je an bashi assignment je ta bincike ya nemo wannan aya, wani zai nemo ta da wuri, wani kuma ba zai ganta ba. Sai ya ta sauka bai gano ta ba. Allah kar ka kawo ranar da maƙiyinmu zai mana rana. To me muke nufi? A Allah ka kawo ranar da mu za mu dinga yi wa maƙiyanmu rana. Wanda yake wulaƙanta ka, yake cutar da kai, yake waye, to ana so kai haƙuri. Idfa wal kadhimina al ghaiza kenan, wal afina anin nasi wallahu yuhibbul musinina. Za ta baka wannan. Ko idfa billati hiya ahsan. Idan mutum ya muna nama kai yi ƙoƙari ka kaga kai wa maƙiyinka rana, to zai zama zurikinka. Amma ran da aka ce kai ba ka da haƙuri, maƙiyinka ne ma zai zo ma rana, ai ka ji kunya. Kuna gaba da mutum ba kwa magana, amma ka fada cikin matsalar da zai zo shi zai ma 19 ta arziki, ya gama da kai. Yauwa, kai ne ka koma jin kunyarsa. Amma mutanen da suke cutar da kai ya zamana su ne a ƙarshe za su ji kunyar ka. To shine usulubin rayuwar manzon Allah. A ƙwarai da gaske, ka ji yanda ake.
أسلموا جميعهم.
Gaba ɗayansu ma suka musulunta.
وصاروا للمسلمين بعد أن كانوا أعداءهم.
Eh, suka zama suna cikin musulmai. Eh, wa kanu lil muslimina. Wato li ɗin nan za zama minal muslimina. Za ta zama min domin harfu jarrin ne. Shi harfu jarrin fi tana zuwa da ma'anar man, min, Min tana zuwa da ma'anar fi, min tana zuwa da ma'anar li da sauransu. Minal muslimina kenan.
نعم.
Eh, suka zama in ka ce lil muslimina mallakar musulmai kenan. A'a, tunda suka musulunta ai musulmi ba zai mallaki musulmi ba. Eh, shi musulmi, musulunci yanci ne, kurriya ce. Yawa.
بعد أن كانوا أعداءهم.
Da kwacan makiyan musulman ne, amma kyakkyawar rayuwa ta mu'amala da halin manzon Allah ta sa suka musulunta.
Alhamdulillah an kai ƙarshe.
To alhamdulillah, sai mu tsaya a nan kawai. Eh, ya isa. Da fatan Allah ya ba mu ikon koyi da halin manzon Allah.
Amin.
Allah ya tsare mu daga mummunan ladabi. Dan yanzu addu'a ya kamata duk musulmi abin da ya shagalta kenan, saboda wannan barakar. Mutum yana ganin kamar girmama manzon Allah yake je su bata da Allah. Je su bata da Allah. Ai bawa na Allah ma kwaman ba annabi Muhammadu ba, bawa kurin idan ka gan shi maimakon in ka tafi cutar da shi, to da Allah za ku bata. Sai ku bata da Allah saboda ka cutar masa da bawansa, saboda bawan Allah ne, balle na shugaban bayin Allah. Saboda haka Allah ya tsare bakinmu da tunaninmu alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.